Kamar yadda kuke gani, dubun dubatar Falasɗinawa suka cika a yankin na zirin Gaza yayin da suke cike da murna da farin ciki akan ƙudurin tsagaita wuta wanda Hamas ta amince da shi. Dubun dubatar ayarin Falasɗinawa da suna murna yayin da suke haske-haske da wayoyinsu cikin farin ciki, inda suke bayyana cewa za su koma gida, suna farin ciki cewa za su koma gida, yaƙi zai ƙare. A yankin na zirin Gaza, dubun dubatar Falasɗinawa ne suka fito suna nuna farin cikinsu a kan jawabin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya umarci ƙasar Isra'ila da ta gaggauta tsagaita wuta tare da daina kai hare-haren sama da ƙasa da take yi saboda cimma ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙungiyar Hamas ta amince da shi. Wani rahoto da kafar watsa labarai ta Al Jazeera ta wallafa ta hannun bakin wani hadiminta Hani Mohammed ya bayyana cewa a cikin zirin Gaza baki da al'umma sun fito akan tituna suna nuna farin cikinsu sakamakon jawabin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na tsayar da yaƙin Gaza. Wasu mazauna a yankin sun bayyana cewa wannan al'amari ya ba su damar fita domin duba gidajensu akan ɓarnar da aka yi musu a inda suke zaune, tare kuma da ragowar kasuwanni. Sai dai masana na nuna shakku akan cewa duk da tabbatar da cewa an samu ƙudurin tsagaita wuta daga ɓangarorin guda biyu, yanayin ka iya sauyawa kowane lokaci matuƙar ba a gaggauta samar da tartibiyar hanyoyin da za a cimma yarjejeniyar ba. A karon farko dai ƙungiyar Hamas na buƙatar sakin dukkanin fursunonin ta garkuwa da su, rayayyu da matattu, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Trump ya ba da umarni, yayin da ƙasar Isra'ila a nata ɓangaren aka bata umarnin tsayar da harin da take kaiwa cak a lokaci guda. Amma a cikin wata sanarwa wanda mai magana da yawun bakin sojojin ƙasar Isra'ila ta harshen Larabci ya wallafa, ya bayyana cewa al'ummar da suke cikin zirin Gaza su daina garajen nufar arewacin Gaza, kasancewar har zuwa wannan lokaci ya bayyana sansanin guraren da ke arewaci a matsayin fili ne na yaƙi, inda ya bayyana cewa nufar guraren da suka kasance na arewacin Gaza ka iya sanya rayuwar 'yan asalin ƙasar Falasɗin a cikin haɗari yayin da ake ci gaba da gudanar da shagulgulan biki na murna biyo bayan jawabin shugaban ƙasar Amurka Trump na dakatar da yaƙin baki ɗaya. Ana gargaɗin mazauna Gaza akan su guji nufar arewaci, kasancewa har zuwa wannan lokaci zirin na Gaza ya kasance filin yaƙi ne, sannan sojin ƙasar Isra'ila na iya ɗaukar kowane mataki ga fararen hula matuƙar suka ci gaba da raɓar wuraren da suke gudanar da ayyukansu. Wannan rahoto ya zo daidai lokacin da mayaƙan sojin ƙasar Isra'ila suka fidda sanarwar cewa ana ci gaba da samun hare-hare ta sama da ta ƙasa yayin da suke ci gaba da gudanar da ayyuka na musamman a yankin Shuja'iyya da Tal Al, yayin da a ɓangare guda suka ce ana samun ci gaba a yankin Zaitun yayin fafata da suke da mayaƙan ƙungiyar ta Hamas. Sai dai masu sharhi sun ɗauki wannan gargaɗi daga ƙasar Isra'ila a matsayin yana fitowa ne a duk lokacin da ƙasar ke buƙatar samun ƙaruwar yin ƙaura daga Falasɗinawa, yayin da ƙungiyoyin agaji ke zargin tauye haƙƙin ɗan adamtaka ta wannan fanni. A cikin makon da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi ƙasar Isra'ila akan guraren da ta ware tana kiransu gurin aminci, ma'ana safe zone, inda ta ayyana cewa gurin ba komai ba ne ba face tarkon mutuwa wanda ƙasar Isra'ila ke amfani da shi wajen ci gaba da halaka rayukan fararen hula.